Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'adu, 'yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Musulunci Ke Magana a wannan kafa ta ɗan kullun talabijin da yake zo muku a kowane mako. Idan ana biye da mu, makon da ya gabata mun kammala bayani akan abin da ya shafi aure da hukunce-hukuncensa. Yanzu kuma za mu kuma abin da ya shafi tuba da wajabcin tuba da muhimmancin shi da yadda ake yin tuba da kuma amfanin shi a cikin al'ummar musulmi. Abin da ya sa, 'yan uwa, kamar da muka sani, a jihar Zamfara da kuma Najeriya gaba ɗaya muna cikin waɗansu yanayi da halaye marasa daɗi na tsanani da ƙunci da wahala. Ana rayuwa cikin mawuyacin hali ƙwarai, musamman abin da ya shafi matsalar tsaro da kashe-kashe da ƙone-ƙone da sace dukiya da sace mutane, wanda wannan azaba ce da musiba muke cikinta, wanda muna kuma neman hanyoyin da za mu bi domin samun mafita. Daga cikin mafita ɗin kuma shine akwai tuba ga Allah subhanahu wata'ala, kuma akwai roƙon Allah ya kawo mana ɗauki da agaji daga wajensa, ya zama an shawo kan wannan matsala. Don haka ne nake ganin a wannan zama, a wannan mako, ya kamata mu tattauna akan tuba da wajabcin tuba da muhimmancinsa da kuma sharuɗansa, ta yadda za mu samu tuba daga laifukanmu don Allah ya gafarta mana, ya kuma dube mu duban rahama, ya kuranye mana wannan bala'i da musiba da muke ciki a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya. Da farko, meye ma'anar tuba a musulunci? At-taubatu larabci ne, da Hausa ana cewa tuba. To ma'anar tuba, in ji malamai, ar-ruju'u wal audatu ila Allah, dawowa da komawa zuwa ga Allah subhanahu wata'ala shine ma'anar tuba. Sannan tuba daban, neman gafara daban. Neman gafara shine istighfari. Shi ko al-istighfar ma'anar shi huwa talabul maghfirati, shine neman gafara daga Allah subhanahu wata'ala. Don haka ne Ibn Rajabin Alhambali yake cewa ba abin da bawa yake tsananin nema tsakanin shi da Allah irin gafara da rahama, domin duk bawa yana saɓon Allah, yana zunubi, in dai ba ma'asumi ba ne wanda suke su ne annabawa da mala'iku. To idan mutum kuwa ya yana saɓon Allah, yana zunubi, to akwai buƙatar lallai ya tuba don neman gafara da kuma neman rahama daga Allah mabuwayi. Kuma tuban nan, 'yan uwa musulmi, wajibi ne ga kowane musulmi ya riƙa tuba zuwa ga Allah kullum ko yaushe. Ƙur'ani da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallama sun wajabta mana tuba a koda yaushe. A Ƙur'ani Allah na gaya mana cewa wa tubu ilallahi jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayanku, ya ku masu imani, don ku samu babban rabo. Wannan suratul Nur ne, aya ta 31. A cikin wannan aya akwai abubuwa guda biyu. Na farko, umarni da tuban. Allah na cewa wa tubu ilallahi. Na biyu, faɗin amfanin tuba, cewa la'allakum tuflihun, don ku rabbauta. Aya ta gaba Allah na cewa istaghfiru rabbakum thumma tubu ilai. Kaga a faɗa mana tuba daban, istighfari daban. Sai ce wa istaghfiru rabbakum, ku nemi Allah ubangijin ku gafara, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa ga Allah. Suratul Hudi aya ta 3. A wani wuri Allah na ce mana afala yatubuna ila Allahi wa yastaghfirunahu. Ko Allah ma yana tambaya irin tambaya ta inda ba Ubangiji ba ne sai a ce ta mamaki. To afala yatubuna, shin mutane ba za su tuba ga Allah ba? Wa yastaghfirunahu, ba za su nemi Allah gafara ba? Ma'ana ba za su tuba, ma'ana me yasa ba za su tuba ba alhali sun san suna ma Allah ba daidai ba, sun san suna ma Allah zunubi, suna saban Allah, don me ba za a tuba ba? Kuma don me ba za a nemi gafara Allah ba, tunda Allah ɗin nan yana da gafara, yana da rahama, kuma ya aji don masu tuba ɗin don ya gafarta musu. A wani wuri, a wannan ya zo a suratul Ma'ida aya ta 74. A wani wuri a Qur'ani Allah ya ce wa man taba wa amila salihan fa innahu yatubu ila Allahi mataba. Al-Furqan aya ta 71. Allah ya ce wa man taba, wanda kuma ya tuba, ma'anar tuba ya dawo daga abin da ba daidai ba, wa amila salihan, kuma ya aiki na ƙwarai, fa innahu, lallai shi, ya tubu ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah mataban, tuba ingantatta. Tuba ingantatta shine bayan an tuba ga zunubi ya zama shi laihin da ake yi an daina shi, sannan an biyo da abun ƙwarai don ya shahi abin da aka yi baya. Waɗansu mutanen ma a Ƙur'ani Allah yana yaban su cewa suna tuba ga Allah da jijjihi, yana cewa kanu qalilan minal layli ma yahja'un wa bil asharihum Yastaghfirun, suna baccin dare dan kaɗan ƙwarai, ma'ana suna raya dare da ibada, suna qiyamul laili, sannan kuma da jijihi suna neman Allah gafara subhanahu wata'ala. Wannan ya zo a cikin Az-Zariyati aya ta 17 zuwa 18. A wani wuri Allah ya ce istaghfiru rabbakum innahu kana gaffara. Suratu Nuhin aya ta 10 zuwa 12, cewa ku nemi Allah gafara, haƙiƙa Allah mai yawan gafara ne. Tunan Allah ya ka amfanin tuba, ya ce rasulun sama'a alaikum midraran wa yamjidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Duk abin da ake nema na wadata in ana tuba ga Allah za a samu, abin da ake nema na rayuwa za a samu, abin da ake nema na zaman lafiya da security za a samu, abin da ake nema, duk abin da ake nema na wadata abinci, na rabuwa da talauci, na fita kunci, na hita tsanani da matsatsen rayuwa, duk idan ana tuba ga Allah. Qur'ani ya gaya mana a wannan sura ta Nuhu alaihi salam aya ta 10 zuwa aya 12, idan ana tuba ga Allah ba abin da ba a samu ba na alkhairin duniya da alkhairin lahira. Wannan duk a Qur'ani ne. Idan mun koma a sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Imam al-Bukhari ya rawaita hadisi daga Abi Huraira, Allah ya kara masa yadda, yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi fil yawmi akthara min 70 marratan. Annabi sai da ya rantsuwa, ba mai bin Annabi ba shi rantsuwa, amma saboda a girmama abun a muhimmanta shi mu gano da gaske akai, Annabi ya ce wallahi ko ni, ma'ana shi da bai saban Allah, shi da baya zunubi, shi da Allah ya gafarta mai komai da komai, tare da haka yana tuba ga Allah zama guda har sau 70 ko kuma fiye. To idan kai da ni da kullun zunubi, da safe zunubi, da rana zunubi, da marice zunubi, da dare zunubi, ka taba zunubi, ka ji zunubi, ka yi zunubi, ga yanan da wanda ka yi niyya da wanda baka yi niyya ba, ko ka shirya ko baka shirya ba, zunubi ko ina yana bin ka, kana bin wani. To me yasa ba za mu dawwama cikin tuba ga Allah ba safe da marice da rana, don yadda ko mutuwa ta zo ta same mu mun tuba ga Allah, in mun sa Allah gafarta mana shikenan mun samu tsira. A wannan hadisin nake cewa ina tuba fiye da sau 70. To wani hadisi ya fassara mana nawa ne fiye da sau 70, sai ce ina tuba ga Allah sau 100. Suka ce a wuni, wasu ce ba a wuni ba, zama guda, sai a ƙirga Annabi astaghfirullah astaghfirullah har sau 100 Annabi sallallahu alaihi wa sallama. A wani hadisin na Imam Tirmidhi daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu yace Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya wa sahabbai yace anzalallahu amanaini li ummati, Allah ya saukar da aminci guda biyu ga al'ummata. Wani aminci? Yace wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, wannan bishara ce gare ka inji Allah. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum, bai kasance Allah zai masu azaba ba, wa anta fihim, alhali kai kana cikin su. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa ma kana Allahu mu'azzibahum, kuma Allah ba zai masa azaba ba, wa hum yastaghfirun, matuƙar suna neman Allah gafara. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sai ce fa iza madaitu, to in na wuce, ma'ana na bar duniya na koma zuwa rahama Allah, yace taraktu fihim al-istighfar, zan bar masa istighfari su riƙa yi ila yawmil qiyamati, har ran tashi alqiyama. Matukar ana istighfari Allah ba zai mana azaba ta gaba ɗaya ba ta shahi kowa da kowa, irin da aka yi ma mutanen Annabi Nuhu tufana, aka yi wa mutane wasu waɗansu mutane girgizar ƙasa, wasu tsawa, wasu ruwa, irin wannan azaba ta kowa da kowa ta shahe shi. To Allah ya yi alƙawarin ba zai ma al'umma Annabi sallallahu alaihi wa sallama irin wannan azaba ɗin ba, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wa sallama a wajen Allah. To idan ma kuma Annabi ya bar duniya zuwa rahama Allah, ya bar mana istighfari, in mun riƙe mana istighfari Allah ba zai mana azaba ta gaba ɗaya ba. Da haka ƴan uwa, in muna neman tsira, muna neman kar a yi mana azaba, mu yi wata istighfari, mu tuba ga Allah daga zunubanmu manya da ƙanana, don Allah ya gafarta mana. A wani hadisin na Imam Tirmidhi daga Anas bin Malik radiyallahu anhu cewa yayi sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yaqul, yace naji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa ya ibn Adam, ya kai dan Adam, innaka ma da autani wa rajautani gafartu laka ala ma kana minka wala ubali. Yace ya kai dan Adam, duk sadda kan neme ni gafara, duk sadda ka tuba gare ni, duk sanda kai kwaɗayin rahamata, Allah ya ce gafartu laka, zan gafarta ma alama kana minka, akan duk abin da kai man na laifi, wala ubali, kuma ban damu ba. Saboda idan Allah ya gafarta mu duk duniya, Allah bai rage da komai ba. In duk Allah ya sa mutanen duniya wuta, Allah bai amfana da komai ba. Don haka abin da Allah yake so mu tuba don ya gafarta mana. Sai ya ce ya ibnu Adam, law balaga zunubaka ananas sama, ya kai dan Adam, da zunubanka saboda tsananin yawan zunubinka ya tokare da sama, sun masta gafarta ni, sannan kan neme ni gafara, gafartu laka, zan gafarta ma. Yabna Adam, Allah ya ce ya kai dan Adam, innaka law ataitani bi qurabil ardi khadaya, da za ka zo man da abin da yawan shi ya kai yawan ƙasa a duniya, a ce duk yawan ƙasar duniya ɗin nan zunubin ka ne, sun malakita ni, sannan ka haɗu da ni in ji Allah, la tushrika bi shay'an, baka taɓa yi man shirka ba, la ataituka bi qurabiha maghfiratan, Allah zai iya kawo maka gafara fiye da yawan zunubanka, kuma Allah bai damu ba. Ma'ana dai shirka ɗaya ce Allah bai gafara samu wanda ya mutu yana yi, amma in ba shirka mutum ya mutu yana yi ba, don ya mutu yana saban Allah, komi girman saban, komi yawa ne, kada yanke ƙauna ga rahama Allah, yana yiwa don fadalar Allah da rahama shi Allah ya gafarta maka. To musamman kuma idan ka tuba. A wani hadisin na Imamu Ahmad da Muslim daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce inna Allaha yabsutu yadahu bil laili liyatuba masi'un nahar wa yabsutu yadahu bin nahari liyatuba masi'ul layl hatta tadala ash-shamsu min maghribiha. Yace kullun da dare Allah na shi da rahama tai don ya anshi tuban mai saban Allah da rana. Kullun da rana Allah na shi da rahama tai don ya karɓi tuban mai zunubi cikin dare. Ma'ana in kai zunubi cikin dare, to in safiya ta waye ka tuba, Allah zai gafarta ma. In ka zunubi da rana, dare ya kai nadama ka tuba, Allah zai gafarta ma. Kuma Allah bai gushewa yana gafarta ma mai zunubi da sa da rana ko da dare har sai rana ta bullo daga yamma. Kowa ya sani da duniya kullun rana na bullowa ne da gabas ta faɗi yamma. To Allah ba zai daina ansar tuba ba, ba zai daina gafarta wa mai zunubi ba, ba zai daina yafewa mai laifi ba, har sai ran da ka waye gari kaga an ce rana ta bullo yamma ba gabas ba. To babban alamomin tashin kiyama sun zo, ƙarshen labari ya zo, al'amari ya kai intaha, ko an tuba lokacin tuba bai amfani, kuma lokacin aikin alkhairi bai da sakamako, mugun aiki bai da hukunci, an riga an gama. Kada Allah ya sa mu ga wannan lokaci. A wani hadisi na Imam Tirmidhi dai daga Abdurrahman, baban Abdurrahman, Abdullahi dan Umar dan Khattabi radiyallahu anhuma, daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir. Allah yana karɓar tuban bawa, kowane bawa cikin bayan Allah, sai ya ce abdu, kowane bawa in dai musulmi ne Allah na karɓa, kai ko kafiri in ya dawo daga kafirci ya shiga musulunci ya tuba abin da ya gabata, Allah zai gafarta mai, Allah zai karɓe shi. Sai ce malam yugargir, matuƙar rai bai zo ƙarshe ba. Abin da ce magargara, rai ya kawo nan cikin makoshi, ana batun ɗebe ran mutum, rai na zuwa yana dawowa, lokacin an kawo gargara. To idan an zo gargara, batun Allah in tuba mai tuba ya ƙare, batun Allah gafarta mai lahi ya ƙare. Amma matuƙar da mutum bai kawo gargara ba, duk sanda ya tuba, ko da gobe zai mutu ya tuba, Allah zai gafarta mashi. Ko an jima zai mutu ya tuba yanzu, Allah zai gafarta mashi, Allah zai anshi tuban shi. Da haka ƴan uwa mai ƙoƙari mu tuba. To amma tuba ɗin nan fa yana da sharuɗa, wanda ko da ka ce ka tuba, tubanka ba zai tabbata ba, tubanka ba zai karɓu ba sai an cika sharuɗa. Sharuɗan nan guda uku tun daga Sheikh Abdulrahman bin Amir Al-Akhdari, wannan dai Akhdari wanda muka san duk ƙasa ga kowa ya san shi, to ya kawo mana sharuɗan tuba guda uku. Yake cewa shuruɗut tawbati annadama ala ma fata, wan niyyatu alla ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya min umrihi, wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Sharuɗan tuba uku ne a musulunci. Na ɗai, annadamu ala ma fata, yin nadama kan abin da ya wuce. Mutum musulmi ya zanna ya yi tunani ya ce kai, bai kyauta ba, Allah ya hana shan giya ko zina ko caca ko cin riba ko cin rashawa ko cin dukiyar marayu ko zaluntar wani ko cin amana ko ƙarya ko saba alƙawari da sauran laifuka irin na rashin bin uwaye. Sauran laifuka mutum ya tuna cikin waɗannan laifuka wanda kowane Allah ya hana, irin ƙarya, irin anamimanci, irin giba, irin hasada, irin girman kai, irin sauran zaɓen Allah da muke yi kala kala. Sai mutum zanna kawai yana dama ya ce ka subhanallahi, ban kyauta ba, Allah ya ce ka in yi, yanzu gashi na yi, to yanzu inda na mutu cikin wanga yanayi ya za mu kwashewa, Allah zai min gafara, Allah zai min rahama. Sai ya zauna yana nadama, sai ya ji bai ji daɗi ba, ran shi ya ɓaci, ya shiga damuwa. To an samu sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu kuma anniyatu Allah ya uda ila zambin fi ma baqiya min umrihi. To yayi niyyar daga yau Wanga zunubin da yake ya ma Allah alƙawarin har ya mutu bai ƙara aikata irin wannan zunubin har abada, ya riga ya tuba ya bashi. To abu na farko kenan. Abu na uku, wa an yatruka al-ma'asi fi sa'atiha. Idan saɓon Allah ɗin da ya tuba akai bai bar laihin ba, to ya tuba yanzu, to ya bashi nan take. Misali, mutum na shan giya, an so mai kiret guda na giya, ya sha kwalba biyu, sai aka mai sai yayi nadama, sai ya tuba, to bai ta aira ya sha yawan sauran kiret ɗin, tuba bai yi ba. An so maka daga ko taba za ka sha cikin kwali guda, ka sha kwara guda, saura kara biyar ko 10, ka ce ai ka shanye wannan, shikenan ka tuba. Tuba bai ba. Ana son a bar saɓon Allah nan take, ba batun sai an jima ba, balle sai gobe, balle a ce sai Ramadana ya zo. Insha Allah ta'ala karatun mu na gaba za mu dora akan waɗannan bayani na sharuɗan tuba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu tawbatan nasuha, Allah ya shi tuban mu, Allah ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.